Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sana Masabi Yakub. Darasin namu na yau zan koya muku yadda za a sa mic. Wato mun yi sana'ar gyaran waya darasi na ɗaya. Mun yi bayani akan kayayyakin da ya kamata a ce ka mallaka kafin ka fara sana'ar gyaran waya. Mun yi darasi na biyu, mun koya muku yadda ake sanin hanyoyi. To insha Allah a wannan darasin zan koya muku yadda za ku sa mic da yadda Allah subhanahu wataala. Amma da Allah ina so idan kai bako ne a cikin channel namu ka taɓa halarta ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sana ta yadda za ta da abin da dora zai same sa za gare ka. In kuma kana cikin channel ɗin, da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shine mic, wannan shine mic. Kun gan shi gashi a ciki, kamar yadda kuke kallo, wannan guda 10 ne a ciki. To kun ga yanzu a guda 10 ɗin nan, idan ka sare shi, misali idan wannan zuwa kai zaka siye shi a guda 10 na haka, ana sayar da shi ne a 300. A kasuwar mu kenan ta Center muna sayar da wannan mic guda 10 ne a 300. Idan kuma ka ga yanzu iya haka, ka kaddara yanzu guda 10 ka sa shi a naira 200, kaga yanzu nawa wannan? Kaga zaka sa shi kamar ka siyi guda 10 a naira 300, to in ka sa shi a naira 200, kaga a cikin wannan iya wannan leda kaɗai, a cikin iya wannan leda kaɗai kana da ribar 1,700. To kuma in ka siye shi kuma guda 10 ba, ya kake tunani kenan? In ka siyi guda 100 ka gabaki ɗaya, duka roll ɗin leda tasa guda 100 ana sayar da shi naira 1,500. Kaga in ka sa shi, in ka buga 200 biyu, 200 ka buga ta sau 100, ka buga 200 sau 100, kaga idan ka buga 200 sau 100, kaga zai baka naira 20,000. To gabaki ɗaya da tasa mu a kasuwar mu ta Fan Center baya wuce naira 1,500 a wannan lokacin da muke magana nan kenan. Amma ban sani ba ko zuwa wani lokaci ko zai iya canza kuɗi da sauransu, kuma ban sani a inda ke a yankin ku ba. Misali kaga ka sare shi 1,500, idan ka sa kowane ɗaya ɗari naira 200 biyu, kaga kana da ribar naira 18,500 kenan. To kaga ko wannan sana'a kaga abu yi sai kaga wannan. To wannan abin ya sa na dage lalle cewa ƴan uwan Hausa kamata a ce su koyi sana'an nan saboda mu gudu tare mu tsira tare. To insha Allah a cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda ake sa mic. Ina so ku bi ni a hankali saboda ku ga yadda ake sawar. Ganin adalcin ka ne, in ka tashi zaka iya sa shi ne a 150, ko ni dai ina sa 150, to amma kuma 200 ne da kuɗin sa da janar da inda ka je ne a 200 ake sai da shi. Ina so ka yi bidiyon na a hankali, mu je zuwa cikin bidiyon. Me kake buƙata idan zaka sa mic a waya? Farko kana buƙatar screwdriver. Wannan ita ce screwdriver. Kamar inda na muku bayani a cikin bidiyon da ya gabata, na gaya muku za ka yi aiki da screwdriver, ita ce jigon aiki a cikin aikin da za ka yi. To za mu sa mic yanzu a ƙaramar wayar ta Kano. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce screwdriver. Bacin ka mallaki screwdriver kuma me za ka mallaka? Za ka mallaki opener. Wannan ita ce opener kamar da kuke kallon ta, da ita ake buɗe waya. Misali in za ka buɗe waya, da wannan abu ake aiki ake buɗe ta. Idan baka da ita, za ka iya sa flat screwdriver ko kuma ka sa farcen ka ka buɗe da ita. Bayan ka mallaki opener, me za ka mallaka? Sai ka mallaki soldering iron. Wannan shine soldering iron kamar da kuke kallo. Wannan da shi ake ɗiga dalma. Kamar da kuke kallo, da shi ake ɗiga dalma. Shine shi ma uban tafiya kenan a cikin aikin da zamu yi na yanzu. To wannan yana da kyau a ce ka mallake shi in za ka yi aikin mic. Bacin ka mallaki soldering iron, me za ka mallaka? Za ka mallaki dalma. Kamar da kuke gani, wannan ita ce dalma, ita ce wacce ake ɗigawa wajen aikin mic kenan. Na yi muku bayanin ta a cikin bidiyon da ya gabata. Ita kuma wannan dalma zuwa yanzu dai ban sani ba ko za ta iya ƙara kuɗi zuwa gaba. Haka ɗinta da kuke ganin ta ana sai ta naira 200, wani gwana sai ta 250. Insha Allah a ƙarshen bidiyon zan saka lamba, duk wanda suke buƙata, misali idan suna buƙatar kayan, za su iya mana waya sai a ba su akan sari kamar yadda muke faɗe. Wannan ita ce dalma. Idan za ka yi aiki kana buƙatar ta, za ka mallaki wannan domin ita ce ita ma uwar tafiya a cikin aikin. To yanzu za mu shiga aikin namu gadan-gadan insha Allah. Kamar yadda kuke gani, wannan wayar ta Kano ce, ita ce ake cewa ita T4H4. To yanzu mun gwada mic ya mutu. Ko da yake kafin mu je mu fara aikin ma wannan, mu fara aikin gadan-gadan, ya kamata in muku bayanin shin waya ake gane mutuwan mic a jikin waya. Misali mutuwan mic, in aka ce wannan aka ce mic ya mutu a jikin waya, shine za a ce mutum kai ne zaka kira, misali ka ɗauki waya ka kira mutum. Idan ka kira shi suka ta yin magana ina cewa baya jinka, kai gashi zaka ji shi yana cewa salamu alaikum, salamu alaikum, kai kuma ka ta yin sallama bai ji ka ba. To wannan shi yake nuna cewa alamun wannan mic ya mutu a jikin waya. Amma idan ka kira mutum a cikin waya, idan kai misali a ce shi yana jinka amma kai ne baka ji abin da ke faɗe, wani matsala ce ta ringa. Abin da ake gane cewa mic ya mutu a jikin waya, zaka ɗauki waya ne misali ka kira mutum, zaka yi ta doka sallama, zai dinga cewa wannan bana jin ka fa, bana jin ka fa. To shine alamun cewa mic ya mutu. To insha Allah a cikin wannan waya yanzu zan koya muku inda za ku canza mic a jikin waya. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce ta Kano T4H4. Wannan ita ce ta Kano T4H4 da ita zan fara misali namu na farko. Zaka ɗauki ta ɗinka kamar haka, Sai ka buɗe ta kamar haka. Kun ganta kamar da kuke kallo haka. To yanzu za mu buɗe ta. Misali, wannan kuna kallo ina buɗe ta kamar haka ɗin nan. Yanzu kun ga mun gama kwance wayar mu. To wannan shine amfanin opener. Kamar yadda kuke kallo, zaka dinga zira opener haka a gefen waya kamar yadda kake kallo. Kun gani, gashi yanzu mun buɗe ta. To gashi mun buɗe waya Tecno T4H4 kenan. To ya za mu sa mic ɗin nata kamar yadda na muku bayani? Kamar yadda kuke kallo, daman a bidiyon da ya gabata na yi muku magana akan cewa akwai negative a jikin injin waya, akwai positive kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin mu je cikin darasin gadan-gadan, zan fara muku tuni akan darasin mu na biyu da muka fara gabatarwa. Ku fans ina, saboda kaga abun nan ina yi ne saboda ku. Sannan ko da yaushe ina so da Allah idan na darasin nan an fuskanta, dinga ga mu an fuskanta. Sannan kuma idan wani abu ya shiga muku duhu, ku dinga yi min tambaya akan cewa ba ku gane abu kaza ba. Darasin da ya gabata, darasi na biyu, mun yi magana akan cewa wannan negative ita ce, kamar da kuke kallo, negative ita ce baƙar waya, hanyar ƙasa kenan. Muka ce positive ita ce jar waya, hanyar sama. To yanzu a cikin aikin da zamu yi na wannan mic din, shine abin da zan nuna muku dalla dalla. Ina so ku da Allah ku bi ni a hankali zuwa cikin bidiyon. Ku tsaya ku kalli bidiyo din, ba so a tare, saboda in kuka tare za ku yi kuskure, ku yi wani abu ba daidai ba, ku dinga ganin kamar ba na koyar da ku yanda bai kamata ba. To anan zan koya muku yanda za ku sa mic din. Misali, wannan injin mu ne na Tecno T4H4. Kun ga daman na gaya muku, na ce da ku akwai negative, akwai positive a darasin da gabata. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce jar waya. Daman a darasin mu na biyu na yi magana akan cewa akwai negative, akwai positive. Wannan ita ce jar waya, gashi nan mai alamar plus ɗin nan ita ce jar waya. Wannan baka ita ce mai alamar minus kenan, ita ce baka waya. To za mu canza mic din kamar inda kuke kallo. Zan sa yanzu a gaban ku. Ya za ka sa mic din shine abin da zan koya muku yanzu a cikin bidiyon namu insha Allah. Bayan ka kwance waya kamar haka, kamar da muka fara aikin, za ka sa soldering paste. Misali, wannan man da yake sa wannan waya kenan laushi, kamar da kuke kallon sa, ga yana lakuto shi a hannuna. Sai ka zo ka samu santa wajen mai din, sai ka ɗiga shi kamar haka. Bayan ka ɗiga shi, kun ga yanzu gashi mun sa soldering paste a jikin injin namu kenan. Kamar da kuke kallo, yanzu mun sa soldering paste, kun gan shi gashi nan mai ne a gurin ko. To sai ka ɗauki ƙarfen naka, wannan shine soldering ɗin da za mu yi aikin da shi kamar haka. Sai ka samu sai ka manna shi haka. Kun ga yanzu gashi mic ɗin, kun ga mun cire shi ko? Yanzu gashi mun cire mic ɗin. To amma kuma naga alamun kamar akwai datti a gurin. To idan kaga akwai datti kuma kana so ka share gurin, zaka yi aiki da fetur. Ga kuma wannan kuna kallo brush ne na goge baki. Daman shi mun yi magana a cikin darasi na farko da gabata na gyaran waya. Idan ba ku kalli darasin ba, zan ajiye muku shi a cikin playlist na ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau za ku ga fito, sai ku shiga ku je ku kalla. Sai ka sa brush ɗinka, sai ka goge gurin haka. Misali, ka goge shi. Kun ga yanzu gashi kuma ƙura ta fita ko? To ya za ka yi in za ka sa wannan inda sai ka sake samu ka sake lakuto wannan soldering paste kenan, man da yake sa laushin guri, ka lakuto shi. Sai ka zo ka sa soldering paste. Kamar da kuke kallon shi, soldering paste gashi nan mun sa, ya za ku shi kamar alamun mai. To shi wannan amfanin soldering paste ɗin nan yana ƙarawa guri laushi ne, tunda za a ce dalma ba ta haɗe da wata ba. To bayan ka zo ka sa shi, za ka zo ka ɗauki dalmar ka. Misali, kamar da kuke kallo, wannan ita ce dalma. Kamar da kuke kallo, dalma. Sai ka zo santa gurin da ka sa soldering paste ɗin nan, santa inda ka sa soldering paste ɗin nan, sai ka samu ka sa ƙarfen ka, ka yi gyara ta kamar haka. To kun ga yanzu kamar da kuke kallo, gashi nan dalmar mu ta gyaru. Kun ga dalmar mu ta gyaru ko? To za mu ɗauki mai, za mu zo mu sata kamar yadda muka wannan, kamar yadda nake koyar da ku. Daman na gaya muku wannan da ita ce positive. Ina sake maimaita muku, wannan ita ce positive kamar yadda kuke kallo. Wannan ita ce positive, jar waya kenan. Jar waya ita ce positive wannan. Misali, za mu sa mic ɗin yanzu.
To kamar yadda kuke kallo yanzu gashi mun saita jar waya kenan a hanyar ta positive kenan. To za mu ɗauki dalma sai mu ɗaga ta kamar haka. Kun ga yanzu jar waya ta ɗagu kenan. To ya za mu kuma mu sa negative kenan, baƙar waya. Sai ka sake taɓa ta kamar haka, sai ka danne da hannunka. To kun ga yanzu mic ɗin ya sawu kenan. To wannan shine hanyar da zaka bi ka sa mic. Duk wanda ka sa mic zaka iya caza sa naira 200, idan kuma da adalcin ka zaka iya caza sa 150. To insha Allahu darasi mai zuwa zan koya muku yadda za ku gyara waya, misali kamar a ce in tana hooking ko kuma ta ƙi dannuwa ga baki ɗaya. Da Allah ina so idan wannan ne farkon zan kwana chat ina ka taɓa ta ba sai yau, dan Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sana ta yadda za ta da abin da dora ya sami sai zuwa gare ka. In kana cin channel da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kamar da na gaya muku, wannan ita ce lambar da za ku kirawo Malam Lawan idan kuna buƙatar kayayyaki. Sunansa Malam Lawan, wanda suka suna buƙatar sarin kayan kamar wanda suke Kano ko Katsina ko wani guri da sauransu, suke ganin za su iya zuwa su fara sari, to ga lambar nan sai ku kira shi kuma sa magana. Wannan sannan darasi na gaba kamar da muku bayani, za mu koya muku yadda za ku gyara waya, misali in tana kamar kamewa ita wannan T4S4 din, tunda yanzu mun yi darasi akan inda ake sa mata mic, to za mu darasi akan inda ake gyara ta idan tana kamewa insha Allah. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.